Bariki Sai Wahala Part 3. Bayan ta sanarwa da Alhaji cewa eh, ta amince shi kaɗai zata dinga kulawa kamar yadda ƙawarta ta bata shawara, sannan suka yi plan. Ta sanar mishi, yayi farin ciki ƙwarai da gaske, domin kuwa kyauta na farko da ya fara bata shine mota lafiyayye. Bayan Alhaji ya bata mota, ai kuwa tayi farin ciki ƙwarai da gaske. Ta kama hanya taje Kano, ta nuna wa mahaifiyarta mota da sunan cewa ai gurin zamanta ya ɗan yi nisa da gurin aikinta, shiyasa ta amshi loan ta karɓi wannan motan daga gurin aiki da kuɗin loan ɗin da ta amsa, domin ta samu sauƙin tafiya da kuma sauƙin transportation. Haka dai ta ƙera wa mahaifiyarta tatsuniyan ɓera, ta kama hanya ta dawo cikin garin Abuja, ta cigaba da baza wuta. Kar ku manta ta ce ma mahaifiyarta tana aiki ne a Abuja. To mahaifiyarta ba karatu tayi ba, ba lallai ta san me take aikatawa ba. Kawai dai ta san ita ƴarta tayi karatu sannan kuma ta samu aiki. So bata yi wani dogon bincike ba, ta dawo Abuja, ta zo ta cigaba da zamanta. Sannan tana cigaba da ɗaukan ɗawainiyan sauran ƴan uwanta, banda yayunta maza, domin wa'innan kowa ya kama gaban kansa, suma suna da nasu sana'a. A kullum mahaifiyarta tana ƙara jaddada mata maganan cewa tana son ta ga tayi aure. Duk kuɗin da na mace zata tara ba tare da ta tafi gidan mijinta ba, ba kuɗi ba ne. Amma tana sake nuna wa mahaifiyarta da cewa ai mijin ne bai zo ba, idan namiji ya zo zata yi. Tace haka dai suka fara mu'amalar su tare da Alhaji, shi yana mata ɗaukan bata kula kowa, don haka duk wani damuwanta shi yake yi. Daga ƙarshe ma Alhaji ya zo yayi tunanin kama mata gidanta daban. Ta nuna mishi a'a, ita baza ta iya zama shi kaɗai ba, ita kaɗai ba. Sai ya ce mata shi yana buƙatan privacy, baya son yanda suke cigaba da haɗuwa a hotel, shiyasa ya nuna mata yana son ya kama mata gida. Domin in ya so in ya kama mata gida zai iya zuwa anytime. To kun san da cewa dama Alhaji bai san da cewa tana kula wasu ba. Ƙarya ta mishi da cewan shi kaɗai take kulawa, don haka bara ta taking wannan risk ɗin ba. Sai ta sake zuwa ta samu wannan dai aminiyan nata mai ɗaura ta a hanya akan cewa fa gashi Alhaji yana so ya kama mata gida. Ita ƙawar nata tace mata da Alhaji ya kama miki gida, gwara ki san yadda zaki yi, ko da ƙaramin gida ne ya samu ya siya miki a nan Abuja, ko ne ya samu ya baki guda ɗaya, in ya so sai mu koma can da ya siya miki wani, da ya kama miki wani gida. Ai kuwa haka ta zo ta faɗa wa Alhaji, tace a'a, ita baza ta iya zama daga gidan haya ta koma gidan haya ba, gwara kawai idan yana da wani gidan ya bata kyauta. Alhaji ya ce mata zai yi tunani a kai ya gani. Ba'a shafe sati 2 ba ya zo mata da wani shawara akan akwai wasu gidaje a estate, yana da shi guda biyu, amma zai iya ɗaukan wannan ya bata kyauta. Tace mishi eh, ta amince tana so, amma kuma tare da ƙawarta zata koma gidan. Ba zai yiwu ace suna gida tare da ƙawarta gidan haya sannan ta tashi ta bar ƙawarta ba. Hasali ma ƙawarta baza ta iya biyan kuɗin hayan nan ita kaɗai ba, shiyasa suka haɗa suna biya. Alhaji ya ce eh, in dai hakan ba zai kawo mishi cikas duk lokacin da yake so ya zo gurinta ba, domin shi baya son su cigaba da haɗuwa a hotel hotel, shiyasa yayi bada wannan shawara, in dai ƙawan bara ta kawo matsala ba, ai shi ya amince. Haka dai suka yi, suka tashi suka koma wannan estate ɗin da ya siya musu gida, bayan ya damƙa mata takardun komai da komai a hannunta. Ita da Alhaji soyayyan su na tafiya, sannan tana cigaba da kula wasu mazan, amma kuma a ɓoye. Amma duk lokacin da Alhaji zai buƙace ta, tace bai fi a wata ya buƙace ta sau biyu ko sau uku ba, don haka ta riga da ta san lokacin da yake buƙatan ta. Don haka duk lokacin da ta san zai buƙace ta, ko waye yake nan a hannu ko kuma wani baƙo ne aka haɗa ta da shi, wanda kawalinta ko kawaliyanta suka haɗa su, bata tafiya, takan ɗaga ƙafa ta haɗu da Alhaji shi kaɗai, sannan ta bashi duk wani lokaci da attention ɗin da yake da buƙata, domin shine yanzu yake ɗaukan kusan 90% na damuwanta. Duk wani damuwa in ya tashi shi take kira. Suka cigaba da soyayya. Alhaji yana biya mata buƙata, ita ma tana biya mishi nashi. Tace min Alhaji yana da mata sannan yana da ƴaƴa, amma kuma matarsa ba a nan Najeriya take ba, da su da ƴaƴan duk ba a Najeriya suke ba. Don haka yakan tafi ne ya duba su duk bayan wata 6. Sannan matan ma suna zuwa da sallah, amma sallan layya su zo su yi a Najeriya, bayan haka sai su koma can. Amma shi yana tafiya gurin su duk bayan wata 6 domin ya je ya duba su. A ita da Alhaji ko da fita ne ko wani abu haka bai taɓa samun matsala ko su samu matsalan wani abu ba. Suna soyayyan su yanda ka san budurwa da saurayi. Tace min a soyayyan su da suke yi, yanda Alhaji yake bata kulawa ne yasa ta fara tunanin why not ya aure ta, in ya so sai ta zama matan shi, tunda duk waƴannan abubuwan da yake bata Ai in ya zama matan shi ma ai ba komai ba ne, zai iya auren ta. Ta sanar wa ƙawarta, ƙawarta tace mata a'a, kar ki sanar mishi da maganar aure, domin idan kika mishi maganar aure zai iya gudan ki. Ta nuna ma ƙawarta ai yana son ta, sannan duk wani abun da take so shi yake so. Don haka zata mishi magana akan tana so ya aure ta kawai su cigaba da zaman su da wannan zaman da suke yi. Tace a gaskiya ƙawarta tayi tayi ta hana ta, amma ita ta ƙi ta ji. Don haka sai ranar da za su haɗu da Alhaji, bayan sun gama kammala komai yanda suka saba, sai ta tabling mishi wannan zancen maganan ko zai aure ta. Ai kuwa tace tana ma Alhaji maganar aure ya haɗa fuska. Tace ta rasa gane me yasa ya haɗa fuska, domin kuwa duk wani abun da mata take wa mijinta shi take yi wa wannan Alhajin. Sannan duk wani soyayya yana nuna mata. A yau idan tace tana buƙatar ta tafi ƙasan waje, zai biya mata ta tafi, ko Dubai ko wani ƙasa yawon buɗe ido zai biya mata. Umura kuwa bata san sau nawa ya kai ta ba, amma kuma ta mishi maganar aure, abunda idan ma za a yi auren bai fi ma ya kashe ko miliyan 2 ba. Ya kashe mata sama da miliyan 100, amma maganar miliyan 2 ma na aure yana ƙi. Ita tace ko babu komai kawai ya aure ta ya mata. Amma Alhaji ya haɗa fuska. Tace a daren ranar bai kwana a gidan yanda ya saba kwana ba, haka ya wuce ya tafi gidan shi ba tare da ya ce mata komai ba da ɓacin rai. Ina ga za mu haɗu a next part domin cigaba da wannan labarin Bayan Bariki Sai Wahala. Wannan labarin akwai darasi a ciki, ina fatan za ku kasance da ni a next part ɗin. Thank you for listening. Kar ku manta, idan kana da labari ko kina da labari, za ku iya min magana DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta, don Allah ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu domin ci gaba da samun labaranmu masu ban al'ajabi. Allah ya sa mu dace.